Akar makalla, wannan yana tambaya ne, wai ya halasta mata su riƙa fita sallan dare zuwa masallaci?
Wa ya sa su? Na farillan ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zamanin kirki, zamanin zaman lafiya, zamanin imani suna zuwa. Sai na Umaru, zamanin adalci, zamanin inda baka yi ba da ke ka, ya ce da annabi ya kawo yau da ya hana mata zuwa masallaci tun a wancan lokacin, da ya hana zuwa mata zuwa masallaci. Sai na Umaru mai kiyaye shari'a ne, sai ya samu matansa mai yawan ibada, kullum tana zuwa masallaci. Na ce ki bari, ta ce kai a zamanin annabi muna yi ba wanda ya hana mu, sai kai ne za ka hana mu. Ya ce in duniyan ta lalace ne, ke bari. Ya ce, ta ce abin da nake yi zamanin annabi baka isa ka hana ne. Ya ce za ki bari. To nan sai wani dabara, bayan ya kwana a ɗakinta da asuba sai ya riga ta fita, sai ya je canza kama, sai ya shiga lungu ya tsaya. Ta zo za ta wuce kawai sai ya cafke ta, tana wayyo jama'a ku cece ni ga ƙato, wayyo jama'a, wayyo jama'a, wayyo jama'a. Da ya sake ta, ta ruga da gudu ta gida. Sai da ya dawo masallaci bai ce komai ba. Washe gari ba za ki masallacin man da ce ba zan je ba. Aka kara kwana, ke wani irin matan ce wallahi wani abu ne ya faru har ta in jin kunyan gaya maka. Allah ya so ni da ka ji mummunan magana wani ƙato. Da ya riƙe ni da ƙyan na kunci ce na gaya maki zamani ya lalace. To in dai irin sai na Umaru da annabi zai ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin azu alaiha. Sai da tuna Aisha da manzon Allah yake cewa ku karɓi rabin ilimi daga wannan ijjan matana, tana cewa da annabi ya kawo yau da ya hana mata fita masallaci. Ina yake da yanzu? Ina muke da yanzu? Zamanin lalacewa, zamanin shirme, zamanin shegantaka da sauransu. Ai Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruja. Wa ya ce ta je sallah ɗakin farillan ma an ce ta yi a ɗakin ta, me ya kai ta kuma zuwa sunna? Farillan ma ɗakin ta aka ce ta yi ko? To kuma wai da daddare da tsakan dare lokacin da shedan da shedaniya ga duhu, Allah ya rufe wajen annan laila libasa, a ce ka san wannan sharri ne. Saboda haka kar ka yadda, kar ka yadda. Ba wani dalilin da zaka ce ka bar mata ta je nafila a gida, ta yi a ɗakinta. Me yasa bata fito farilla ba? Tahajjudin ma in waye ce ma ta yi dole ne? Manzo Allah ne aka ce min al-layli fatahajjan nafilatan laka, sai an yi ba saka gama. Wace kai tahajjudi dole ne aka ga maka? Man gama ramalana ne annabi ce imanan wati saban gofira lahu ma taqaddama min zambi. Ka fito ayi tarawih, in ma kana da iyalai ka ga ba za su je masallacin tarawih ma ba dora maka ba, tara su a gida kai musu sallan yafi. To da tsakan dare ƙarfe 2, ƙarfe 2 a fita a cikin duhu da lulluɓen ƙarya. Saboda haka wannan shegantaka ne a cikin addini, bai kamata ba.